Wanda ba san abin da ke faruwa ba, wani sabon fim ne aka fitar da shi a Netflix kamar yadda kuke. A inda a cikin fim ɗin aka nuna 'yan arewa suna sace 'yan kudu. Kuma bugu da ƙari aka saka 'yan ta'addan da suka sace a fim ɗin fa suna yaren Hausa aka waɗa a idon duniya.
Ba duk abin da aka ce mata ba ta yi.
Sai ka bawa namijin ya sara mana, shi me aikinsa?
Kuma abin da zai baku mamaki shine wannan fim ɗin fa na Turanci ne, amma daga an zo maganar ta'addanci sai a juya a fara magana da yaren Hausa. Ban san me zan ce ba. Kuma abin da zai baku mamaki shine wanda ya fim ɗin ba ɗan arewa bane. Da ya tashi ba da labarin sai ba da munanan abubuwa, bai faɗi irin kyawawan abubuwa daga abin arewa, ya nuna su ba abin da suke a kudancin Najeriya, kawai zuwa ake a sace su, a kidnapping ɗinsu, a dinga fashi da makami. Kuma gaba ɗaya wanda aka sace ɗin ba a sace ɗan arewa ko ɗaya ba, wanda hakan baya nuna abin da ke faruwa a Najeriya. Kuma unfortunately haka za a yaɗa wannan labarin a idon duniya. Ko muna so ko ba ma so, propaganda ta yawo da ke ake ganin 'yan arewa da ta'addanci a idon duniya shi ake ci gaba da yaɗa a wannan fim ɗin. Kuma na zai baku mamaki shine fim ɗin fa na Turanci ne, amma duk sanda za a sako abin ta'addanci za a saka Hausa suna yin yaren Hausa, ko in ce za a saka 'yan arewa suna yaren Hausa. A cikin trailer ɗin movie inda suke irin tallan movie inda ake saka tallan nan fa, sai suka saka wani ɗan Fulani yana kiwon shanu sai tsallaka titi, ashe ba kiwo yake ba, ɗan ta'adda ne. Ko 'yan ta'addan da ke ta'addanci a arewacin Najeriya suna tafiya ta'addanci da shanunsu ne? Kun ga wannan shi ake cewa profiling. Za a yaɗa wa duniya da cewa duk wanda aka ga yana kiwon shanu ɗan ta'adda. Kuma ni shine matsalata, ni fa bana bin bayan ɗan ta'adda ko waye ne, ko a wani yare yake, ko a wani kabila yake. To amma matsalar shine waɗanda ba su ji ba ba su gani ba za a ɗora musu laifi a sa ana ganin su a mutanen banza. In ka duba kabilar Fulani, akwai Fulanin gida, akwai Fulanin daji. A cikin Fulanin dajin ma akwai wanda suke kiwo, akwai wanda ba sa kiwo. To a cikin dajin akwai wanda suke ta'addanci, akwai wanda kuma ba sa ta'addanci. Sannan bugu da ƙari, amfani da yaren Hausa da aka yi a wajen bayyana ta'addanci, wannan ma kansa mu 'yan arewa ya ɓata mana suna. Kuna tare da cewa sun isa su irin wannan fim ɗin, alal misali akan ta'addancin da 'yan Biafra suke yi? Ga bidiyon 'yan Biafra suna yawo a cikin kasuwa da bindigogi suna wucewa ba, suna addaban mutane, su kashe wancan, su hana kowa fita ranar Monday. Sun isa su irin wannan fim ɗin da 'yan Biafra, amma da Hausawa mu ne nan saniyar tatsa. An buƙaci ma idan za su yi fim ɗin mana su yi fim ɗin akan abin da ke faruwa. Su ne da ake sace 'yan arewa da 'yan kudu, me yasa su ne kaɗai 'yan kudu da ko in ce wanda ba sa ba ake sacewa? Wasu ma suna ganin da cewa sponsor ɗin movie ɗin aka yi domin a ɓata mana suna idon duniya. Allah subhanahu wa ta'ala dai ya samu dace.